Akwai mutane da dama da suke complaining cewa application nasu suna amfani da shi, so bayan wasu 'yan kwanaki idan sun shiga cikin application ɗin sai su ga ya ƙi buɗewa. To yanda za ka yi ka magance wannan matsalar shi ne, na farko za ka shiga cikin wayarka na Android kamar haka, za ka shiga setting, kusan komai da muke a cikin setting muke yi. Za ka shiga cikin settings, sai ka tafi apps, wato application, dukkanin wani application naka na cikin wayarka tana apps, so sai ka je can. Bayan ka shiga, sai ka danna kan application ɗin da kake nema. Wato bayan ka je settings, sai ka shiga application, sai ka duba wani application ne wanda kake nema yake baka wannan matsala, sai ka shiga cikin shi. Zai ɗan wani wayan suna ɗan slow, so zai ɗan buɗe maka a hankali a hankali, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka yi clearing na wato caches, sai ka yi clearing nasa. Bayan ka yi clearing nasa, sai ka koma ka duba, ka shiga cikin application ɗin. Bayan ka shiga cikin application ɗin, sai ka wato gwada. In ka gwada bai yi ba, sai ka sake komawa, sai ka yi clearing na data again. Kun gane? Amma kana ganin zai baka matsala, kai clearing na caches da kuma da data a tare duka gabaki ɗaya, kai clearing nasu. So bayan ka yi, na tabbatar da cewa wannan application ɗin zai hau kan wayanka. Idan har yanzu kuma bai buɗe maka ba, saboda akwai wanda suke cewa bayan sun clearing na caches kuma sun yi clearing na data baya buɗewa, to abin da ya fi kawai kai uninstalling na application ɗin naka, wato ka yi reinstalling nasa. Ka tabbatar da cewa kuma akwai shi a cikin Play Store. A Play Store application ɗin akwai shi. Kun fahimta ba? Bayan ka yi uninstall nashi, ka sake buɗewa, ko kuma ka je ka duba ka yi updating nashi ne ko baka yi updating nashi ba, saboda rashin updating na application yana jawo irin waɗannan matsaloli. Ka tabbatar ka yi updating na wato ainihin wayo abin da yake cikin wayar taka. Wato mutane da yawa suna tambaya me ke da kawo dalili, me dalilin da yake sa mutane suke yin updating na application. Saboda wani application ɗin suna sabunta kayayyakin su, wato suna sabunta abubuwan da yake cikin application ɗin. Idan kai baka sabunta naka ba, wato tsofin da kake da shi na da su ne za su ci gaba da aiki, sabin da aka abin da aka ɗora ba za ka same su ba. So shi yasa ake updating domin ka samu sabon abin da aka saka. Kada ku manta ku rinƙa yi mana sharing na bidiyoyin mu, kuma ku rinƙa yi mana subscribing da like, saboda mu rinƙa samun ƙarfin gwiwa wajen yin bidiyoyi da zai rinƙa taimaka muku, wanda zai rinƙa nuna mana cewa tabbas kuna gani kuma kuna amfanuwa da wato ainihin bidiyoyin mu. Idan kuma kana da wani tambaya ko wani abu yana damun wayanka, ka rubuta mana shi a comment section saboda mu gani. Iya ilimin da muke da shi, insha Allah za mu yi bidiyo a kai, kuma za mu yi maka bayanin yadda za ka yi dalla-dalla. In ma ba mu sani ba, muna da waɗanda suka fi mu ilimi, insha Allah za mu je mu same su domin su tabbatar sun koya mana wannan abu, kuma mu zo mu koyar da ku domin taimakawa 'yan uwa.